Fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban Iran ya ce ya ba wa ministan na harkokin waje umarnin fara shirya yadda za a tattauna da kuma cimma yarjejeniya da Amurka. Ana sa ran wasu Falasɗinawa da dama za su tsallaka mashigar Rafa da ke tsakanin wato Gaza da Masar bayan buɗe kan iyakar da aka yi saboda yaƙi. A Najeriya, masana sun yi ƙarin haske kan irin illolin da ke tattare da shakar gurɓatacciyar iska mai guba.
Matsala ta hawan jini da ciwon zuciya sun ƙaru. Akwai matsaloli na masu ciwon asma wanda abun shi ma yana ƙaruwa. Akwai matsala ta rage kaihin basira. Shi ma duk mutumin da yake zaune wurin da yake shaƙa hayaki mai gurɓata yanayi yana rage karsashi da kaihi na basira na ɗan adam.
Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da mai ɗakinsa Hillary Clinton da wadda tsohuwar sakatare harkokin wajen Amurka ce sun amince su je su bayar da shaida a binciken da majalisar dokokin ƙasar ke gudanarwa kan Jeffrey Epstein. Hakan dai na zuwa ne kafin jefa ƙuri'a akan ko za a iya samun su da laifin ƙin bayyana a gaban kwamitin majalisar bayan kwashe watanni ana takun saƙa. Mr. Clinton ya yi alaƙa da Epstein, wanda ya mutu a gidan yara a 2019. To amma ya ce ba shi da masaniya akan laifukansa na lalata, inda ce sun yanke hulɗa tun shekaru 20 da suka gabata. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce ya ba wa ministan harkokin waje umarnin fara shirya yadda za tattaunawa da kuma cimma yarjejeniya da Amurka. Ya ce tattaunawar na buƙatar yanayi na rashin wata barazana. Shugaba Trump dai ya sha Nana ta barazanar kai harin soji a Iran, inda ce dole ne ƙasar ta ajiye shirinta na nukiliya sannan kuma a daina kashe masu zanga-zanga. A ranar Juma'a mai zuwa ne jakadansa na musamman Steve Witkoff zai gana da ministan harkokin wajen Iran ɗin Abbas Araghchi a Istanbul. Ana sa ran wasu Falasɗinawa da dama za su tsallaka mashigar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar bayan buɗe kan iyakar da aka rufe saboda yaƙi. Sai da Falasɗinawa kalilan ne Isra'ila ta bari suka tsallaka kan iyakar daga ɓangaren masu fita Gaza da kuma shiga. Marasa lafiya biyar ne tare da 'yan rakiyarsu kawai aka bari suka bar Gaza a ranar Litinin, yayin da kuma mutum 12 kawai aka bari suka dawo Gaza, saɓanin adadin da aka yi alkawarin za su tsallaka iyakar. Jami'an Falasɗinawa dai sun ɗora laifin kan tsaurin binciken tsaro daga ɓangaren Isra'ila. Isra'ila dai bata ce komai ba kan wannan batu. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon rahoto ya ce zuba jarin da China ta yi a ɓangaren kwal a shekarar da ta gabata ya samu tagomashi sosai duk da buƙatar ƙasar na son komawa amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli. Ƙididdigar da aka yi ta nuna cewa 2025 ƙasar ta samu riba sosai a ɓangaren kwal.
The amount of coal China used last year to generate power fell for the first time.
Wakilin BBC ta adadin kwal ɗin da China ta amfani da shi domin samar da hasken lantarki a bara ya gaza a cikin shekaru, to amma duk da haka ta ƙara zuba jari a ɓangaren. Buƙatar komawa shuka bishiyoyi a China ta taso ne bayan raguwar da ƙasar ke samu a ɓangaren samar da hasken lantarki. Rundunar 'yan sandan Australia ta jinjina ma wani yaro matashi ɗan shekara 13 saboda jarumtar da ya nuna na yin ninkaya a ruwa ta tsawon kilomita 4 domin neman ɗauki bayan mahaifiyarsa da kuma 'yan uwansa biyu ruwa ya tafi da su. Yaron da sauran iyalansa sun fita unguwa inda suka je wani yanki da ke yammacin ƙasar, a nan ne kuma ruwa ya tafi da su saboda iska mai ƙarfin da aka yi.
According to ABC News, he swam for 2 hours with a life jacket on.
Wakiliyar BBC ta ce a cewar kafar yada labarai ta ABC, yaron ya yi ninkaya ta tsawon sa'a 2 sanye da rigar kariya daga nutsewa ruwa, inda kuma daga bisani ya cire ta ya sake yin wata ninkaya ta sa'o'i 2n a cikin ruwan. 'Yan sanda dai sun ce yaron ya nuna jarumta inda ya ceto iyalan nasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da suke cikin wannan shiri.
Ana sa ran wasu Falasɗinawa da dama za su tsallaka mashigar Rafah da ke tsakanin Gaza da Masar bayan buɗe kan iyakar da aka rufe saboda yaƙi. Sai da Falasɗinawa kalilan ne Isra'ila ta bari suka tsallaka kan iyakar daga ɓangaren masu fita da kuma shiga. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Marar lafiya biyar ne tare da 'yan rakiyarsu kawai aka bari suka bar Gaza a ranar Litinin, yayin da kuma mutum 12 kawai aka bari suka dawo Gaza, saɓanin adadin da aka yi alkawalin za su tsallaka iyakar. Jami'an Falasɗina sun ɗora laifin kan tsaurin binciken tsaro daga ɓangaren Isra'ila. Babu wani martani daga rundunar sojin ta Isra'ila. Kimanin Falasɗina 20,000 ne ake sa ran za su bar yankin zuwa neman magani, yayin da wasu dubbai ke son komawa gida. A ranar Litinin aka buɗe mashigar Tarafa karon farko cikin watanni. Wani muhimmin mataki ne daga yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da Amurka ta jagoranta. Sai dai tsauraran matakan tsaron Isra'ila na haifar da tsaiko. Mashigar Rafa dai ta kasance hanya ɗaya tilo ta shiga da fita ga al'ummar Gaza sama da mutum miliyan 2. Duk da buɗe mashigar ta Rafa, har yanzu Isra'ila ta hana 'yan jarida shiga Gaza.
A gaida Awal Ahmad Janyau. Gurɓatacciyar iska mai guba na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo gurɓatar muhalli da yanayin da zai iya haddasa cutuka a cikin al'umma. To ko yaya girman matsalar take a Najeriya? Wannan ita ce tambayar da Abdu Halil ya yi wa Nura Halliru, babban sakataren ƙungiyar ma'aikatar duba gari ta ƙasa da ke halartar taro a Abuja nan masarwa da tsaki kan lamarin duba gari.
Matsala ta gurɓata yanayi ta hanyar iska mai guba wanda ake samu ta hanyar motoci, injuna, mashina da sauran duk wata na'ura da ke aiki da man hetur ko gas ko dangogensu ko itacen girki tana da girma, tana kuma ƙara ƙaruwa. Sannan ta zama ba ta da shamaki ko kaidi a Najeriya. Najeriya shekarar 2025 ta saki iska wanda yake ton biliyan 7.94 ga hayaƙi mai gurɓata yanayi na duniya, kuma ita ke ba da kusan kashi 1 bisa 8 na abin da ke faruwa a duniya gabaki ɗaya. Ba kamar yadda yake faruwa wasu wurare ba, akwai tsari wanda yanzu shine aka shigo da shi ta hanyar wannan da ma'aikatan muhalli ta ƙasa da kuma hukumar kula da ayyukan kare lahiyar al'umma, to Environmental Council Nigeria, ta shigo da shi domin a yi tsari, a yi kuma abin kaidi, kuma a tare wannan illa ɗin.
Wa'annan ne abubuwa da ke haddasa shi?
Abubuwan da ke haddasa greenhouse gases emission, su ake kira GHG, sun hada da hayaki wanda ke hitowa ta duka wata injin wanda ke amfani da mai ko man jirgin sama ko na gas ko hetur ko kalanzir da sauransu, hamma da itace, gawayi da kuma iskan gas wanda ake amfani da shi na girki. To wannan ɓangare ɗaya kenan, kuma shi ya ba da gudunmawa mafi yawa ga wannan hayaki mai gurɓata yanayi. Akwai carbon dioxide wanda ɗan adam yake hitarwa bayan ya yi sheɗa, zai sha oxygen ya hitar da carbon dioxide. Carbon dioxide ɗin nan cikin tsari na halitta Allah, itace da hakukuwa da ganyayyaki shi suke jayewa. To ƙaruwa ta sare itace da sauransu a cikin muhalli ya sa carbon dioxide ɗin zai ƙaru, babu masu amfana da shi su jaye su rage yawan shi. So shi ke sa wannan hayaki mai gurɓata yanayi sai ya tashi sama, sai ya tare abubuwa da wanda ake kira ozone, wanda shi ke taimaka ma duniya wurin saita ɗumamarta, sai ya zama ɗumama yanayin ta ƙaru, yanayin ruwan sama ya canza, zahi ya ƙaru, yanayin sanyi ya ragu da sauran illoli, wanda wannan kuma gurɓata sai ta yaɗu zuwa hanyoyi na cutar da ɗan adam bayan ta cutar da muhallin shi.
Kama akwai wasu cututtuka da ake samu ta wannan hanyoyi?
Kwaran gaske, mutane za su lura da cewa matsala ta hawan jini da ciwon zuciya, cardiovascular disease, sun karu. So duk mutumin da yake shaƙa hayaki mai gurɓata yanayi, zuciyar shi za ta dinga samun rauni. So wannan matsalar ta karu, yan an duba birni da ƙauye ko ina yanzu wannan matsalar ta karu. To ɗaya daga cikin abin da ya jawo ta, hayaki mai gurɓata yanayi. Akwai matsaloli na masu ciwon asma wanda abun shi ma yana karuwa. Akwai matsala ta rage kaihin basira, shi ma duk mutumin da yake zaune wurin da yake shaƙa hayaki mai gurɓata yanayi yana rage karsashi da kaihi na basira na ɗan adam.
To menene ya kamata a yi don ganin cewa an kawo sauƙi wannan lamari?
To ɗaya daga cikin dama matakan da ya kamata a ɗauka shine na gwamnati ta hito da matakai da tsari da za a yi ma abun kaidi, a tare shi, a kuma ɗauki mataki kamar wannan tsari da ya girma ministan muhalli na Najeriya ya ƙaddamar ta ƙarƙashin ma'aikata ta Environmental Council of Nigeria, hukumar da ke tsarawa da inganta ayyuka na kare lahiyar al'umma da aikin duba gari. Shine yanzu za a tura ma'aikata a duka ƙananan hukumomi 774 na Najeriya.
Za a ba su kayan aiki domin a auna na hayaƙi mai gurɓata yanayi, a kuma ɗauki matakai da suka dace don daidaita abun da rage illat da kuma kare lahiyar al'umma gabaki ɗaya.
Nura Halliru, babban sakatariya ƙungiyar ma'aikatan dubagar ta Najeriya kenan. To a Najeriya, ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun ce suna nan daram kan ƙudurinsa na gudanar da zanga-zanga da suka shirya yi a yau Talata domin nuna goyon bayan su ga ma'aikatan hukumar raya babban birnin ƙasar Abuja waɗanda ke nema a biya musu bukatunsu. Wannan dai na zuwa ne duk da cewa jiya Litinin rundunar 'yan sandan Abujan ta shawarci ƙungiyoyin ƙwadagon da su dakatar da zanga-zangar bisa dalilai na tsaro. A rahoton Ahmad Kabo Idris.
Da fari dai, ƙungiyoyin na NLC da TUC sun umarci dukkanin rassansu da majalisun jihohi a yankin na Abuja da kewaye da su tabbatar sun halarci zanga-zangar lumana da doka ta amince da ita, wadda aka tsara za ta fara aiki a yau Talata. Sai dai ana tsaka da shirye-shiryen zanga-zangar a jiya Litinin, rundunar 'yan sandan babban birnin ƙasar Abuja ta fitar da sanarwa inda ta shawarci ƙungiyoyin na NLC da TUC da su dakatar da zanga-zangar da suka shirya yi a yau Talata saboda dalilai na tsaro. SP Josephine Ade ita ce mai magana da yawun rundunar 'yan sandan babban birnin ƙasar, ta mun ƙarin bayani.
Muna da labari cewa akwai wa'yansu da suke so su zo su hijacking wannan protest nasu ɗin, shi yasa muka fitar muka tsanar musu da shi cewa ko za su ɗaga shi zuwa wani lokaci da mun kaɗa wannan abin ya faru.
Wasu za su ce tun da har kun iya gano akwai ɓata garin da za su shiga, me zai hana ku kama su, su ku ba su su yi zanga-zanga su?
'Yan ɓata garin nan in za su hijacking wannan zanga-zangan nan, dole ne za su shiga cikin su ne ba za a sani ba. To ka gani, kada mu zo mu yi harming wa'yansu kuma kar su su harming mutanen da suke nasu zanga-zangan na limana.
Ba ku yi la'akari da cewa kamar tauye musu haƙƙi ba ne da suke da shi na ɗan adam?
A'a, mu ba mu hana su ba, amma a lokacin da suka ɗauka cewa za su yi ɗin ne, mun samu information cewa su ɗin ma is a risk to su ɗin.
Idan har suka kafe cewa lallai sai sun yi wannan zanga-zanga, kamar me zai biyo baya?
Mun ba da namu shawara, amma ba za mu hana su ba. Amma in wani abu ya faru, akwai abubuwan da muke yi.
Sai dai a tattaunawar da na yi da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadagon ta NLC Nasir Kabir, ya ce ba su da niyyar sauya matsaya kan ƙudurinsu na gudanar da zanga-zangar.
Babu gudu babu ja da baya, zanga-zanga ce ta lumana ta nuna fushi da ma'aikata za su yi na wannan zalunci da wannan mutumi wanda yana ganin ya fi ƙarfin kowa. To mu a ƙungiyance kuma bai fi ƙarfin mu ba, kuma bai fi ƙarfin ma'aikata ba, tunda shi kaɗai ne, kuma mu kuma al'umma muna bayan ma'aikata ne, ko ma'aikatan nan in babu su yau babu ita inda yake aikin, wato FCDN nan.
Wasu za su ce me yasa kuka zaɓi zanga-zanga saɓanin ku shiga tsakani a tattauna a samu maslaha a tsakani?
Shugabannin wayannan ƙungiyoyin sono suna rubuta su zauna da shi, yaki sauraron kowa. Uwar ƙungiya ta neme shi da ka zo a zauna da ma'aikatan nan ka ba su haƙoƙinsu, ya ƙi. Haba kai malam, mu kuma daidai muke da shi, kuma daidai muke da mu jawo hankalinsa ya san cewa ƙarfin ma'aikata ta fi ƙarfinsa shi kaɗai.
Takamaimai ku yanzu me kuke so?
In ba ba da haƙoƙin nan ba, ko ba a ba da promotion da allowance allowance ɗin nan da ɗanganta ayyukan ma'aikatan nan ba, idan bai yi ba, ina mai tabbatar maka yajin aiki yanzu aka soma, babu wanda zai janye wannan abu.
A ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata ne ma'aikatan hukumar gudanarwar babban birnin ƙasar Abuja suka shiga yajin aikin sai baba ta gani, lamarin da ya sa hukumar FCDN ta garzaya kotun masana'antu ta ƙasar. Tana mai bayyana yajin aikin a matsayin wanda bai halatta ba tare da neman kotun ta dakatar da shi. Sai dai ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun sha alwashin tsayawa kai da fata wajen ƙwato wa ma'aikatan haƙƙoƙinsu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti kusan 16 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin Hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin akwai labaran wasanni. To madalla. A Najeriya wasu mutane sun fara komawa amfani da tsohon dutsen guga na gawayi wanda a baya ake ganin cewa cigaban zamani ya sa an yi watsi da shi.
Ana alakanta hakan da matsin tattalin arziki da kuma rashin wadataccen wutar lantarkin da ake fama da ita da ma tsadar wutar. A yanzu haka ana iya ganin tarin irin wannan dutsen guga na gawayi a yawancin kasuwannin jihohin Najeriya, inda kuma jama'a ke tururuwar saya. To kan haka ne Ahmad Wakili ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
A jihar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, kasuwar dutsen guga na gawayi da yawanci jama'a ke amfani da shi a da, ba birni ba ba ƙauye ba, ta sake buɗewa musamman ma ga masu ayyukan hannu ire-iren su teloli da masu wanki da guga, kai har ma da wasu magidanta. Malam Isa Abubakar mai sana'ar wanki da guga ne a garin Sabon Gida Kokona. Na ji ra'ayinsa kan wannan waiwaye da al'umma suka yi ga dutsen gugar na gawayi.
Ba kowa ne ke son aiki da charcoal iron ba, saboda wasu suna sa fararen kaya sai su ce yana yin ja. Kuma in ka ƙara wa mutum farashin yanayin yadda ake yi da, in ka ce mishi ga yanda zai biya, sai ce shi ba zai iya biya a hakan ba. To yanayin wahalhalun aikin ne da aiki da charcoal da wutan NEPA ba ɗaya ba ne.
Malam Sani Lawar Ciroma magidanci ne wanda ya koka kan yanayin yadda ya tsinci kansa a sakamakon rashin wutar lantarki domin gudanar da al'amuransa na yau da kullum tare da iyalinsa.
Gaskiyan magana, wahalan da muke sha yanzu ta isa akan magana dutsen guga wanda yake da akwai wuta, amma yanzu wallahi babu. Wanki na in zan kai wallahi naira 15,000 nake kai, ƙaramin wankin ma kenan, wanda yake wannan 15,000 ɗin nan ai ta ishe ni in ce fa nan gidana na kwana 3 ma, amma abin ya ci. To wani irin dutsen guga ne kake amfani da shi? Na gawayi, ai babu wutar.
Malam Mamman mai gawayi, wanda aka fi sani da Malam Mamman mai shakol, mai sayan itace ne a dazukan jihar Nasarawa don yin gawayi. To ko a yaya yake sarrafa bishiya zuwa gawayi?
Zan sayi itace a tsaye, in nemi mai inji ya yanka mun a kowane tanki-tanki in biya shi, in nemi wulbaro in tara.
To a yaya masana muhalli da masu kare yanayi ke kallon sare dazuzzuka domin samar da gawayi da sake dawowar dutsen guga na da? Tambayar kenan da na miƙa wa Mr. Bala Oraya, shugaban sashen nazarin lafiyar muhalli a kwalejin kimiyya da ke jihar Nasarawa.
Gaskiya wannan aikin saran itace da gaske ne tana sa gurbace muhalli, domin ita itace karan kanta ko ba a yanka ta ba tana da amfani ga yanayi, saboda ko wajen numfashinmu mutane mukan ɗauki oxygen ne ya shiga cikin jikinmu ya aiki, sa'an nan mu fito da carbon dioxide. Sa'annan na biyu, ita dazuzzukan idan aka sare su har aka dawo aka yi charcoal, tana fito ne da mummunan gubartaccen hayaƙi. A cikin hayaƙin nan akwai carbon oxide, akwai carbon 2 oxide, wato carbon dioxide kenan, da carbon monoxide, akwai hydrogen sulfide. Wayannan suna iya lallace yanayin rayuwa, suna iya lallace iskan shekawa ma gaba ɗaya.
A ɓangare guda, masana kiwon lafiya sun ce ko a baya ga lahani ga muhalli, yawan cuɗanya da gawayi na da lahani ga lafiyar jiki. Dr. Muktar Buba Aliyu likita ne a babban asibitin Wuse a Abuja.
Amfani da charcoal iron, wato dutsen guga na gargajiya wanda ke amfani da gawayi, yana da illoli kamar guda biyu. Akwai illa da ke iya tasiri akan lafiyan jiki, da kuma akwai illa wato environmental side effects. Zai iya kawo ciwon huhu, wato respiratory issues, kaga musamman waɗanda suke da asma da kuma abin da muke kira COPD, chronic obstructive pulmonary diseases, wato matsalolin numfashi. Wannan hayaki da zai fito from wannan amfani da dutsen gugan sai kan iya tasiri akan lafiyansu. Sai kuma ciwon kai da idanu, wato head and eye irritation, wannan ma yakan iya amfani da dutsen guga. Sai kuma haɗarin carbon monoxide, akwai carbon monoxide poisoning, wato akwai wasu sinadarai da suke cikin hayaƙi da suke iya kawo matsala da numfashi ɗan adam.
La'akari da illar da ke tattare da lafiyar jama'a da kuma muhallin, uwa uba sauyin yanayi da duniya ta sa a gaba domin rage illolinsa, akwai buƙatar hukumomin Najeriya su tashi tsaye domin samar da wadatacciyar wutar lantarki da makamashi marasa gurɓata muhalli ga jama'a don gudun komawa baya wajen amfani da dutsen guga na gawayi da ma girke-girke da al'umma ke yi da gawayin saboda tsadar makamashin. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Sabon Gida a ƙaramar hukumar Kokona, jihar Nasarawa a Najeriya.
To yanzu kuma ga Amina Sahalu ɗanta ta ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi sun raba kimanin naira tiriliyan 1 da biliyan 969 a watan Disamban 2025 a tsakaninsu. Wannan na ƙunshe ne a wani kundin bayanai da kwamitin rabon arzikin ƙasar ya fitar ta hannun Mr. Bawa Makwa, daraktan hulɗa da jama'a na ofishin babban akanta na Najeriya. Sai dai duk da haka, miliyoyin 'yan Najeriya na ci gaba da fama da talauci. Dr. Abdulrazak Fage masanin tattalin arziki ne a Najeriya, ya mun ƙarin bayani kan abin da ya janyo hakan.
Inda gizo yake saka, ayyuka ne gwamnati ba ta iya yi, manya-manyan ayyuka. Wannan ya janyo tsawon shekarar da ta gabata gwamnatin tarayya ba ta iya ta kaso 10% na manyan ayyuka da ta sa za ta yi a cikin kasafin kuɗi ba. Haka jihohi da dama ba sa iya gudanar da manyan ayyuka, wanda shi kuma a nan ne al'umma da suke cikin gari, contractors, masu yin aikin hannu, masu sayar da kayayyaki da ake amfani da su wajen gine-gine, su kuma duk a nan ne abin yake taɓa su.
Kamfanonin Dangote uku sun ce sun ƙarfafa kwangilolin samar da iskar gas daga kamfanin NNPC a shirin su na bunƙasa daidai da sauyin Najeriya na komawa amfani da makamashi mai tsafta da bunƙasar masana'antu. Kamfanonin su ne matatar man fetur na Dangote da masana'antar takin zamani ta Dangote da kamfanin suminti na Dangote. Ma'aikatar noma a Uganda ta ce kofin da ƙasarta take fitarwa waje ya ƙaru da kashi 21.7 a watan Disamba idan aka kwatanta da Disamba bara waccan. Kofi na biyu cikin kayan da Uganda ta fi fitarwa ƙasashen waje bayan zinari, kuma ƙasar ta dogara a kansu wajen samun kuɗaɗen ƙetare. Farashin zinari da azurfa na ci gaba da faɗuwa bayan wani gagarumin koma bayan da aka samu, inda duwatsu masu daraja suka yi tsadar da ba a taɓa gani ba. A ranar Litinin, farashin zinari a Asia ya faɗi sama da kashi 9 zuwa dala 4,403 a kan giram 28, yayin da azurfa ta faɗi da kashi 15 zuwa ƙasa da dala 72.
A gaida Amina Sahalu ɗan tata.